Alaikum jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya kamar dai a kullum. Sunana Hadiza Aliyu, wacce aka fi sani da Hadiza Gabon. A yau muna tare da babban baƙo, kuma ni fan ce a gare shi. Na daɗe muna sauraron waƙoƙinsa, sannan kuma mun samu dama ya zo mana wannan program ɗin a yau, inda za mu yi mishi tambayoyi, amma kamar kullum mukan yi tsokaci akan abubuwan da suke faruwa. A yau baƙonmu shi zai yi mana wannan jawabin. Zai tunatar da mu, sannan kuma zai ba mu shawarwari akan abubuwa da suke faruwa a rayuwarmu. A yanzu ba da daɗewa ba za mu gabatar muku da Aminu Bagwai. Sai mun je mun dawo. Barka da zuwa sa.
Yawwa.
Mun kuma gode sosai da ka karɓi amsar gayyatar mu.
Ni ma na gode sosai.
Yawanci idan za mu fara wannan program mukan so a yi mana tsokaci ko kuma muna tsokaci akan abubuwan da suke addaban al'umma ko shawara ko kuma jan hankali ko kuma dai me zan ce, wani topic ne da za a iya yin bayani a kai inda kowa zai iya ƙaruwa.
Gaskiya ne. To jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci. Akwai abin da na daɗe ina so in yi bayani a kan shi wanda ya shafi mu mawaƙa da 'yan fim. To amma dai Allah da ikonsa 'yan fim na ga sun kamanta, mawaƙan ne dai har yanzu kowa ya yi shiru. Wato wannan masifu da suke samun ƙasar nan, yana da kyau mawaƙa mu motsa mu kuma yi domin Allah ba domin wani ya biya mu ba. Saɓanin shi abu idan biyan ka za a yi, to kunyar wanda zai biya ka ba za ta sa ka faɗa masa gaskiya ba. Yana da kyau abubuwan nan, masifun nan da suke shafar wasu jihohi daga cikin jihohinmu, yana da kyau mu ƙaddara jihohinmu ne suke cikin wannan bala'i. Mu nuna a waƙance inda hali, mu nuna a bidiyance na ƙiyayyar wannan abu. Su ma shuwagabannin, tunda mafi girman waɗanda shuwagabanni suke tsoro suke jin maganarsu a Najeriya mawaƙa ne. Saboda haka ina roƙon mawaƙanmu mu tsaya mu taimaki kanmu da kanmu. In mun ce shuwagabanninmu ne za su taimake mu, to gaskiya za mu daɗe cikin masifu. Saboda haka mu ya kamata mu tsaya mu taimaki kanmu da kanmu, mu kare wa 'ya'yanmu da ƙannenmu da yayyenmu mutuncinsu. Assalamu alaikum.
Za mu so ka ɗan rera mana baiti ɗaya daga cikin waƙoƙinka musamman Ruwan Bagwai.
To, akwai wani baiti da ya fi tsaya min guda uku ko ma huɗu. A ciki akwai baitin da nake cewa, daga bayan minti 5 da dilmewa, sai guri ya yi tsit banda mu uku ba kowa. Duk sun bar make-make sun nutse a ruwa, amma ba su kai ƙas ba. Wannan shi ma baiti ne wanda ya tsaya min sakamakon suna ta neman taimako ba su samu ba. Bayan minti kaɗan kuma na ji shiru, rabuwar da aka yi kenan har abada.
Ko za ka iya ba mu labarin haɗarin jirgin ruwa?
Eh to, zan iya ba ku, duk dai da ita kanta waƙar labari ce.
Haka.
Saboda haka ya kamata a ce a cikin waƙar a kan me kuke tambayar.
Yaya aka yi, ta ina aka fara har kuka tsinci kanku? Me ya faru da wannan jirgin a wannan lokacin ta fara nutsewa?
To shi wannan jirgi a lokacin da zai yi wannan abu, masu sauraro za su ji gurin da nake cewa, dab da faruwar abin sai tashin guda, sai direba ya ce wace mata ke guda. Muka ce duk ciki babu wacce te guda, ba mu san ko ina ne. Da rufe baki jirgi ya karawa ice, nan fa mata da maza duk Aka gigice. Wasu na ta salati, waɗansu na kuka, ba a ga masu ceto. Wayyo Allah.
Guda kuka ji?
Wato gab da abin zai faru, da yake dama amarya za mu kai. To sai muka ji wata irin guda mai ƙara. Sai direba yake ta faɗa, ya za a zo tsakiyar ruwa ku riƙa guda? Mata suka yi ta rantsuwa, wallahi wannan guda ba a cikin jirgin nan ba ne ba. To yana gama wannan faɗa, ai kuwa jirgin nan sai muka ji gam ya bi ta kan ice.
Salam.
Nauyinmu ya zauna icen jirgin ya tsage. Wannan shine musabbabi. Wasu suna cewa wai 'yan ruwa ne suka karɓi amarya, dama tasu ce. Wannan dai duk Allah masani, amma dai hakan da ce ta faru.
Amma yanzu aƙalla kamar mutane nawa ne a cikin jirgi? Maza ku nawa ne a cikin wannan jirgin ruwa?
Eh, maza mu huɗu ne. Mu 36 ne gaba ɗaya a cikin jirgi.
A cikin jirgin. Kuma mutane nawa ne suka tsira da rai?
Eh to, aƙalla an samu mutum 31 ko 30. Za a samu 30 saboda shi wanda ake tunanin na da ɗayan ne jinjiri ne ɗan mitsitsi, ko kuwa shi ma mutum ne a lissafa da shi. An samu mutum biyar waɗanda suka yi firi, an samu mutum 31 waɗanda aka rasa ransu.
Aka yi me?
Waɗanda aka rasa ransu.
Mutum 30.
Da ɗaya ba.
Mutum biyar kawai suka tsira. Ina amaryar take?
Ai amarya ina ganin ko to ni tun a bakin ruwa ma da muka yi alwala muka yi sallah nake ce mata duk fa wannan gayyar idan aka kai ki ke kaɗai za mu dawo mu baro, amma kike iya yin dariya. To daga wannan maganar ba mu sake yi da ita ba, kuma ban ma sake ganin ta ba. Amma dai sai da aka fito da ita gawarta washe gari na ganta da safe a asibiti.
Allah ya gafarta musu. Amma menene alaƙarka da amarya?
Amin, amin. Ito ba ni da wata alaƙa da ita da ta wuce maƙwabtaka da kuma ba ni da aboki kamar yayanta.
Allahu Akbar.
To da za a kai ta sai aka ce lallai ya kamata a ce a cikin yayyen amarya mutum biyu su raka. Saboda yawanci al'adar wani ƙauye akan samu wasu maza haka su raka amarya.
Su ne za su. To jama'a, za mu je mu dawo.
Wata rana kin ɗaura wani bidiyon girki a Instagram. Sai ga Hassan Giggs a comment section. Wai shi ya yi missing set ɗin nan. Da yake maganar girki ne.
Ai da zai leƙo yau, su ma zai yi.
Aiko zai aikata. Hello Asmi. Lafiya lau. Gani a gidan Hadiza ina taya ta girki. Kamar kin sani bayya. To shi kenan sai kin zo.
Wai mene?
Asmi wakili ce. Wai na ce mata ina da ina taya ki girki. Wai ai ta ma san shinkafan AA Rano muke dafawa. Wai ga ta nan zuwa yanzu.
Sai ta ƙara. Kar ku ga laifina saboda na nacewa Rano Rice. Masu girkata sun san dalili.
Wow! Na zo a daidai.
Sannu da zuwa, duk da dai na san ba zumunci ya kawo ki ba.
Faɗi kanki tsaye, Rano Rice ce ni ta kawo ni.
To shi kenan, in za ki tafi zan sa miki buhu ɗaya a mota.
Yes.
Hello.
Na'am.
Ni fa.
Ai muna tare.
Yawa to gara haka.
Da Rano Rice nake burge waɗanda nake ƙauna. Barka da dawowa jama'a. To, tambaya ta a nan, bayan hatsarin jirgin Bagwai, an ce ka samu lalura. Wace irin lalura ka samu?
Ita wannan larura da ake tunanin a nan na same ta, ai na ba da ita Labarinta a waƙar haɗarin. Saboda bayan na gama baitin da suke neman taimako, na zo faɗan dalilin da ya sa ban taimaka musu ba, shine nake cewa da ke sun san a iyo jarumi ne, matsalar dai in dare yayi ni makaho ne. Na tabbata inda a ce da rana ne ba zan guji ceto ba.
Ka ce a waƙar a baitin kamar yadda na ji ka ce da daddare ba ka gani. Kuma akwai inda muka ji cewa an ce da daddare sai ka sa torchlight kafin ka iya ganin inda kake. Ka taɓa zuwa asibiti an duba an gane dalilin da yasa baka gani da daddare, ko kuma dama ka taso ne haka da daddare baka gani?
Eh to gaskiya an jajje asibiti, domin har akwai wani kantoma ma da aka taɓa kawowa Ɓagwai, ya ce shi bai yarda da asibitin da iyayena suka je ba. In kuɗin Ɓagwai za su ƙare a aikinsa, sai ya gama da aikin samar mun ido zai kula kowane aiki. To a asibitin Maka na nan Gadon Ƙaya ba irin ƙoƙarin da bai ba. To ni dai na san cewar ba zai yiwu ba kawai don kada dai abin nan ɗinsa. Amma wannan larura duk wanda aka haifa da ita, to ai ba a sa ran zai iya rabuwa da ita.
So da daddare baka gani amma da rana kana gani?
Eh, da daddaren ma idan da fitila. Yanzu haka ina tuƙa mota da daddare. Idan dai har na san gurin da zan shiga ba rintsi ba ne na gosulo ko wani. In dai a Ɓagwai ne ba inda ba zan yawo da mota ba da daddare.
So kenan a haka aka haife ka kai?
Eh gaskiya a haka yayyena suka ce an haife ni. Ni ma ban san lokacin da abin ya samu.
Masha Allah. Haka. Sannan kuma ka ce a Bagwai ne kaɗai za ka iya tuƙa mota da daddare. Me yasa? Me dalili?
Dalili shine idan na hau babbar hanya, idan mota ta taho da tata fitilar, na haska mata tawa, za ka ga ko mai ido yawanci yana rikicewa. Ba zan manta ba akwai lokacin da na zo aka yi min gyaran wata siyana, ban taho da direba ba. Na roƙi mai gyaran ya fitar da ni Dawanau. Na ce zan iya kai ta Bagwai. To amma gaskiya na kusa haɗa azdan uku.
Subhanallah.
Don wata homa. Sannan wannan titin hannu ɗaya ne wanda ya tafi Bichi. Wata homa daidai Badima in gaya maki sai da ta juya ta koma ta kalli can. Yana hannunsa amma da ya kashin ido na koma hannunsa ya dawo nawa na sake bin shi. Gaya miki ni dai ƙarar birkinsa kawai na ji da juyawa motar nan tashi.
Allah, amma Allah ya taƙaita.
Eh amma dai ban ce ba na gani ba. Ta na ce da Allah ya yi haƙuri, sikiyari na ne yake da matsala. Wallahi na yi ƙoƙari, na yi ƙoƙari. Saboda idan da na ce ba na gani ma'aikata ba za su bar ni ba.
Haka.
To na sa'a dai Allah ya taimake ni aka ƙari faɗa, fasinjoji suka ƙari zage-zagen su, sai na bar mota a nan na nemi ɗan acaɓa ya kai ni gida. Da safe na zo na ɗauke.
Allah sarki. Shi kenan kuwa. Kafin wannan haɗarin jirgin Bagwai, kai mawaƙi ne koko bayan wannan haɗarin ne ka fara waƙa saboda kana so ka faɗi abin da ya faru da kai? Amma kafin nan za mu je mu dawo. To jama'a barkanmu dai da dawowa. To, kamar yadda na tambaye ka ina so in sani kafin wannan hatsarin kana waƙa, kai mawaƙi ne koko sai bayan hatsarin nan saboda kana so ka faɗi abin da ya faru da kai ka fara waƙa?
Eh kafin haɗari na yi waƙa amma ba ta shiga kasuwa ba, ba a san ni ba.
Haka. Ko za ka iya rera mana waƙar kaɗan?
Akwai waƙar farko dai cewa ake yi, Ahmad Garba mutum Bagwai suna gaida kai. Wani ɗan takarar gwamna ne a Bichi.
Haka.
Sai kuma Abdulsalamu na Sadiya mai nonon shanu, soyayya ƙauna ci gaban rayuwa.
Haka.
Sai wannan waƙoƙin da
To masha Allah. Idan aka tuna maka ko kuma idan aka yi maganar haɗarin jirgin ruwan Bagwai, me yake fara faɗan maka a rai?
Abin da yake fara faɗo min a rai, sirikata. Ban taɓa ganin mutumin da ya takumi sirikarsa ba sai a wannan lokaci. Mutum ya takumi sirikarsa ba jin kunya, ba komai, ba kara, ba kawaici, sai a wannan lokaci da muka ga mutuwa. Sirikata da ta fahimci kowa ni yake wa, haka ta zo da ƙarfinta ta cakume ni. Tana cewa haba ɗana, haba ɗa, ba fa ta ban fa 'yar ba ma, sirikan mai ƙarfin ce, ana jin kunyar juna. Amma haka wallahi haka ta cakume ni.
An ga mutuwa.
Ta nake ki yi haƙuri, ba za ki mutu ba in sha Allahu, ba za ki mutu ba. Amma wallahi da yake bayan minti 3 da abin jirgin ya ɗago. In gaya maka ina riƙe da ita, na je na ɗora hannunta kan bakin jirgin. To tsohon ciki gare ta, cikinta ma ja yake, ita ma ƙatuwa ce. Amma wallahi matan nan dai Allah bai yi za ta rayu ba.
Ai, inna lillahi.
To wannan matar ita ta fi tsaya min. Da na yi ƙoƙarin abun nan ɗinta, nan kuma ita kuma ta riƙe ni kam. In gaya miki. Ƙananta, ai ƙanan mijinta uwa ɗaya uba ɗaya, da yake kokowa in sake ta shi in riƙe shi. Wallahi shi ya galla mata cizo, ta sake ni, ta ji zafi ta sake ni ta faɗa. Tasowar da bata ƙara yi ba kenan, shi kuma ya cacime ni, shi kuma ya tsira. To wannan abun ne yake ta tsaya min kusan duk sanda na tuna.
Lokaci ne. Allah ya gafarta musu.
Amin, amin.
Kai kaɗai ka iya ruwa a cikin jirgin nan?
Mu biyu ne muka iya ruwa. To amma shi ɗayan kwata-kwata shi bai ma, Allah bai sa da ya kai rayuwarsa ta kai ba, amma ya yi masifar ƙoƙari don har jirgin ceto ya zo bai nutse ba, bai gaji ba kuma.
Allah sarki. Amma an iya gano duk gawawwakin da suka ɓace a wannan lokacin ko akwai waɗanda ba a gane ba har yau?
Ai shi ruwa, babban ruwa baya zama da najasa a cikinsa. Ko da a ce gawa ce ta faɗa aka duba ba a ganta ba, to in dai ta kumbura ta fara wari zai turo ta gefe.
Za ta dawo.
To gaskiya mafi yawancinsu sai da kwana ukun nan yayi lokacin da zai turo su, sannan ya turo su aka gan, aka ce aka ɗauko su.
Aka turo su. Allah ya musu gafara.
Amin, amin.
Ka yi wasu waƙoƙi, akwai wata waƙar da ka yi ta Badariya. Ina Badariya take?
Tana Saudiyya.
Tana Saudiyya. Ko za ka ba mu labarin Badariya?
Ita ma ɗin waƙar ta kusan labarin ce. Yawanci waƙoƙina masu mahimmancin za ka ji labari nake bayarwa na yadda muka haɗu da waɗanda nake waƙar a kansu.
Duk da su.
Ita ma Badariyar so nake in ji a kan me kike tambaya a ciki.
Ina so ka faɗa min alaƙarka da Badariya kuma me ya baka sha'awa har ka faɗi waɗannan maganganun da ka faɗa a cikin waƙoƙinka.
To Badariya dai ta kasance ita ce mace ta farko da ta fara gayyata ta biki. Ina zumuɗin abun, ina ɗokin abun. In ba mafi yawanci ma yanzu wasu baitukan a ciki ai har kunyarsu nake ji. Irin su aka ba mu abinci da namomin kaji.
Yeah.
To kin ga waɗannan abubuwan duk bai kamata a ce na faɗe su ba in ba dan dai a lokacin ɗin ana abu ba.
Akwai.
Sannan ita ma Badariya ta yi min koken cewar baitin da nake cewa ta ce in taho da kalaman soyayya mai zama na tsanaki a 'yan kaba. Ita ma a can ƙauyensu na kunna mata wuta.
Saboda a lokacin sai aka yi
Tana biyo saurayi har garinsu har ta samu guri ta kirawo shi. To saboda haka abin dai da ya sa na yi waƙar Badariya bai wuce jin daɗin
abin da
irin karramawa da suka yi mana ba da muka je. Sakamakon abubuwan alkhairi da na ce miki sun yi mana.
Haka.
Shi ne ya sa, amma wannan waƙa ba sa ni suka yi ba.
Kawai tsarabar Jama'are ce bayan mun je mun dawo.
Haka. To jama'a, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. To, ina so ka ɗan rera mana a cikin waƙar Badariya. Na tabbatar akwai baitin da ka fi so. Ko za ka iya rera mana baiti ɗaya daga cikin baitutukan da ka fi so a ciki?
Eh to, baitukan da nake so sun fi ɗaya. Wanda na fi jin daɗin abun nan ɗinsa bai wuce to ina gaishe da masoya na duniya masu saurare na. Gaisuwar fatan alkhairi da fatan haɗuwar mu da juna. Ina gaishe da Amina Baby ta garin Gezawa da Ummi Nasarawa da Umma 'yar Hotoro. To in ina lissafowa ina cewa da can, to duk garin da na faɗa in ya faɗo min na tuno yadda muka yi da mutanen sai in riƙa jin wani nishaɗi.
Sai ka faɗa. Na gane.
Amma in a fannin soyayyan ne kuma ba kamar baitin da ake cewa zuciya ta amsa kalamin ƙauna tun ido bai gani ba. Network ya bayyana saƙon soyayya ba mu gane gari ba. Sai da soyayya ta yi nisa ba mu cimma dukan uzuri ba.
Ni.
Ido da ido na neman ganawa ba mu samu gamo ba. Rannan sai ga Badariya. Wannan baitin ya fi tsaya indai a cikin waƙa.
Amma sai aka yi tunani a wannan lokacin soyayya kake yi da Badariya. A lokacin kuma na tabbatar da cewa ka ji. Wace irin amsa ka dinga ba wa mutane?
To ai duk wanda ya ji dole ya ce soyayya saboda sunan anshin ma soyayya mai sanya zumuɗi.
Mhm.
To matsalar dai kawai a lokacin ita Badariya gaskiya ta yi kaman 'ya'ya ma uku zuwa huɗu.
Allah sarki.
Bazawara ce. Ni kuma a lokacin shekarar ma da na yi auren fari ne. To amma duk da haka na so tan kuma ta so ni. Abin da ya sa soyayya ba ta yi wannan tasiri ba, tana yi min faɗa ne irin kamar na uwa da ɗa ma.
Ƙarfi ba.
Kuskure kaɗan zai, kai fa mahaukaci ne. Ganin yadda take gansamemiya. Kai fa kaza kaza kaza. Kar ka sake min irin wannan. To kin ga ko ba za ta yiwu abu ba zai yi.
Gaskiya ba za a yi auren nan ba.
Yauwa. Yauwa.
Eh, auren zai ba. Eh, ɗazun nan kana bani labari zaka ga na yi dariya.
To kin ga. Mm.
Ba wai sai kuma daga baya kuma da na gane yadda labarin ya ƙare sai jikina ya mutu. Yanda kake ba da labari tsakanin surukarka, yanda kuka yi ta gwagwarmaya wurin ceto, zaka ga na ɗan yi dariya.
Mm.
Wallahi na yi tunani sun yi rai ne a wannan lokacin. So abin ya ɗan bani dariya saboda yanda labarin ya kasance, sai kuma sai na ji ashe Allah ya karɓi ransu. Allah ya gafarta musu kuma Allah ya sa sun huta.
Mm. Amin, amin. Amin, amin.
Masu kallo, don Allah kar ku ga cewa na yi dariya ko kuma ko a tunani ko na yi dariyan mutuwa ko wani abu, a'a, situation ɗin ne. Da Allah ku yi haƙuri.
Eh, su ma za su fahimce ki.
To Allah ya gafarta mana baki ɗaya. Su kuma Allah ya sa sun huta.
Amin, amin. Amin, amin.
Muna so mu sani waƙoƙinka guda nawa waɗanda ka yi.
To gaskiya ba wanda zai duniya za ta san shi da waƙa bayan shekara 10 kuma ya ce miki waƙoƙinsa kaza.
Mhm.
Ba za a yiwu ba. Sai dai kawai kai ko kimantawan ne ma ba zai yiwu ba.
Mm. Haka.
Kawai dai waɗanda mutane suka ji su suka sani.
Mm. Haka. Sannan kuma a cikin waƙoƙinka wacce waƙa ta fi kwanta maka a rai?
Yawanci ni abin ban tausayi ya fi kwanta min kuma ya fi sa ni nishaɗi.
Mm.
In dai nishaɗi nake nema to in tuno wani abin tausayi. To saboda haka waƙar Rayuwa mu bi ta a hankali, ranar mutuwar mu tana tafe. Duniya mai kwarjini, ɗan uwanka shi ke ba da kai. Ina son wannan waƙar.
Ai kuwa wallahi da gaske ne, ɗan uwanka shi yake ba da kai. Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
To jama'a, za mu je mu dawo.
Wata rana kin ɗaura wani bidiyon girki a Instagram. Sai ga Hassan Giggs a comment section. Wai shi ya yi missing set ɗin nan. Da yake maganan girki ne.
Ai da zai leƙo yau, su ma zai yi.
Aiko zai aikata. Hello Asmi. Lafiya lau. Gani a gidan Hadiza ina taya ta girki. Kamar kin sani bayya. To shi kenan, sai kin zo.
Wai mene?
Asmi wakili ce. Wai na ce mata ina taya ki girki. Wai ai ta ma san shinkafan AA Rano muke dafawa. Wai ga ta nan zuwa yanzu.
Sai ta ƙaraso. Kar ku ga laifina saboda na nacewa Rano Rice. Masu girkata sun san dalili.
Wow! Na zo a daidai.
Sannu da zuwa, duk da dai na san ba zumunci ya kawo ki ba.
Faɗi kanki tsaye, Rano Rice ce ni ta kawo ni.
To shi kenan, in za ki tafi zan sa miki buhu ɗaya a mota.
Yes.
Hello.
Na'am.
Ni fa.
Ai muna tare.
Yawa, to gara haka.
Da Rano Rice nake burge waɗanda nake ƙauna. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. To, a wani yanayi ka fi ƙirƙirar waƙa?
Yanayin da na fi ƙirƙirar waƙa ya wuce yanayin matsuwa. Duk abun da ya takure ma rayuwa kake neman mafita a kansa, to yawanci kari ya fi duro ma. Misali, idan kana jin kashi, aka yi sa'a ma gudawa ce, to kana zuwa ka hau shadda, kana fara wannan abu, to dama a lokacin tunani ne kawai, ƙwaƙwalwarka kawai tunani za ta tafi.
Fara.
To akan sami kari mai kyau a daidai wannan lokaci.
Haka. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Har yanzu Aminu Bagwai yana waƙa, kuma kana waƙan siyasa ko kuma kawai waƙoƙin soyayya kake yi?
Ai babu wata waƙa, ai in mawaƙi mawaƙi ne, to duk waƙar da aka sa shi zai yi. Ina waƙa har yanzu. Abin da ya sa masoya ba su cika jin su ba, ni ba ma'abocin hawa midiya ba ne ko YouTube channel ko Facebook ko wani abu, kuma ga shi ba a sayar da album.
A yanzu.
Yauwa, kuma ni ba na kashe kuɗina in je in yi waƙa wai don in ƙara samun ɗaukaka ko wani abu. Duk waƙoƙin da ka ji ko baya waƴanda mutane suka sa ni ne. To har yanzu akan samu na aure, naɗin sarauta ne, suna ne, kawai dai waƴanda za a ce na soyayya ne ba suka ɗan yi ƙaranci yanzu.
Muna dai fata ka dawo ka ci gaba da yi mana waƙoƙin soyayya.
To ai na girma yanzu, ba zan iya misali, ba zan iya rawa da budurwa ba.
Eh. Haka.
Sannan kuma ita kanta waƙar soyayyar, abin da nake iya faɗe ma da, yanzu haushin mai faɗarsa nake.
Saboda me?
A'a, ai gani nake kamar yaɗa baɗala ne ma ni yanzu.
Subhanallah. Gaskiya ne. Ka taɓa samun kyauta a dalilin waƙar Ruwan Bagwai? Kuma wace irin kyauta?
Eh to, kyautar da na taɓa samu wadda nake riƙe da ita har yanzu, ta wuce ta Modibbo Tukur Adamawa da ya sa aka kirawo ni, ya ce yana so in masa waƙa shi da Laila. Ya ce dai a sirranta masa, amma tun da ya min wulaƙanci ran nan sai na faɗa.
To. To.
Ya ce a yi masa waƙa da Laila amma kar in faɗa, shi babban mutum ne.
To ko za ka rera mana waƙar Laila?
Yauwa. Akwai wata waƙa ban sake ta ba amma saboda ya ce kar a saki.
Eh.
Akwai waƙa da nake cewa soyayya mabuɗin rayuwa, zuciya takan shiga damuwa don yawan tunanin gimbiya Laila 'yar Fulanin Damaturu.
Ta, ita Laila 'yar Damaturu ce.
Eh, ta Laila 'yar Damaturu.
To wani laifi ya yi maka?
Shi kam laifin da ya mun ya sa ni na je har Abuja, har Abuja tare da jama'a. Kawai ina bugawa masa waya sai na ji ba ta shiga. Ina bugawa PA sai ya ce ai yanzu ya sauka a London. Na ce ina? Ya ce London. Na ce amma bai gaya min ba. To da muka yi WhatsApp da shi nake gaya masa sai ya ce min in jira shi gobe gobe yanzu ma wai ya dawo. To wallahi sai da na yi kwana 7 a Abuja nan kullum ca yake min gashi nan hanya gashi nan. Kawai da na gaji na taho. To shi kenan har yanzu in ba ku a ya neme ni ma.
Bai neme ka ba?
Ya ce ma zai fito takarar gwamna, yana so in haɗa masa mawaƙa waɗanda za mu yi kamfen da su. Kuma in sha Allahu za a yi ɗin tunda harka ce ta ƙaruwa.
Gaskiya ne. Waye gwaninka a mawaƙa kafin ka zama mawaƙi? Sannan waye gwaninka bayan ka zama mawaƙi?
A gwanina a mawaƙa Rabi'u ɗan Usman Baba da Ali Makaho. Ina son waƙoƙinsu sosai saboda yawanci ma sai da na haddace waƙoƙin Rabi'u sosai kafin in fara waƙa.
Waƙoƙin.
A nan na san yadda zan ƙafiya, a nan na san kuma inda zan aje ɗango.
Ko za ka iya rera mana baiti ɗaya daga cikin waƙoƙinsu tunda dai ka ce ka haddace su?
To zan yi ta Rabi'u wadda ita ta yi kama da infiraji wanda yake cewa bi ismi rabbil bariya wanda ya zama awwaliya azuhu huwa zahiriya baɗinin tiye tsawanya ko ina Allahu bai gushe ba.
To.
Wanda yake cewa begen manzo ba zan bari ba ɗan Abdullah ɗan Suwaiba. Ina son wannan.
Ka taɓa yin waƙar yabo?
Na taɓa yin waƙar yabo.
Ko za ka iya rera mana kaɗan?
Ta Larabci ce da ake cewa ya wasu al-ihsani sallu ala Muhammad daha azimin shani ad-dahirul mumajjad salla alaihi Allahu ma sadatin naharu salla alaihi Allahu ma madatil waru salla alaihi Allahu nurul huda Muhammad.
To.
Bari dai in abu kada masu jin Larabci sosai da sosai a 'yan kallon su min dariya. Ka san shi yaren da ba naka ba.
Ai ka yi mana ƙoƙari. To waye gwaninka a yau a mawaƙa?
Duk wanda fa ya ji ban faɗe shi ba fa zai ji haushi na. Saboda kin ga mawaƙan nan daga abokai sai wannan sai wannan. Duk wanda ya kasance a waƙarsa baya sa kiɗa, shi dai baya cewa a cashe ɗin nan, to ba ina son shi. Amma duk wanda zai riƙa cewa a cashe a yi kaza a yi kaza ɗin nan irin su Gwanja, duk bana son su.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawan da muka yi da Aminu Bagwai a yau. Sannan kuma ni na ji daɗi, na tabbatar 'yan comment section ɗin ma za su ji daɗi. Kada ku manta ku ci gaba da bibiyan mu a YouTube channel ɗinmu mai suna Hadiza Gabon Official. Salamu alaikum. Ka san Aminu, duk sanda muka samu manyan baƙi muna so a sa mana hannu saboda a tabbatar da cewa ka biyo ta nan sai ka buɗe.
Eh, to, to.
Yawwa.
Na ga gurin ya cika ko a ina?
Wallahi gashi nan dai. To mun gode sosai. Ga kuma akwai selfie da za mu yi. Bismillah. Mun gode sosai. Mun gode.
Ni ma na gode sosai.
Yawwa. To jama'a, da fatan dai kun ji daɗin tattaunawa da muka yi a yau da Aminu Bagwai. Kada ku manta ku yi subscribing, ku yi like, ku yi mana comment, sannan kuma ku rubuta mana wanda kuke so ku gani a wannan program ɗin. In kuna da wata tambayan da kuke so ku yi masa, ku rubuta a ƙasa. Salamu alaikum.
Ya ƙara samun magana.